Aurenmu, babi na 24. Bismillahirrahmanirrahim. Sai dare Anty ta ce ta yi wanka ta shirya, ya yo waya ya ce ga shi nan. Siyama ta ce ban daɗe da yin wankan ba fa. To ai na amarya ne, idan kika yi yanzu ai kin huta yi a can. Siyama haka ta fesa wanka ta zo ta gama shafe-shafenta ta saka wani leshi da Kawu ya ɗinka mata na biki mai shegen kyau sea blue and black, mayafinta mai shegen kyau. Kalar kayan da takalmi da jaka komai iri ɗaya. Ta yi kwalliyarta mai kyau ta shafa turaruka tana shiri Kawu da Anty suka shigo. Suka zauna a ɗakin suka fara yi mata nasiha iri-iri. Tana ji ta fashe da kuka, suna yi tana kuka. Kanta a ƙasa har Aslam ya zo tana kuka. Anty ita ma har da hawaye ta faɗa bedroom ɗinta ta kwanta tana ta kuka. Anty za ta rabu da 'yarta. Kawu shi ya tasa ƙeyar Siyama tana kuka kanta a ƙasa ta rufe kanta da mayafi tana kuka. Ya kai ta har mota, inda Aslam ke mazaunin direba, sanye cikin wata shadda 'yar ubansu ruwan ƙwai. Shiga ta yi gefe ta zauna Kawu ya rufe, dama ya yi wa Aslam tasa nasihar tuni. Siyama ta sauke gilas ɗin motar tana shashsheka ta ce, "Kawu." Kawu ya ce, "A'a Siyama, ƙaryar rashin kunya ta ƙare, ki daina nema na. Ga ki ga Aslam a je a yi ta samun ciki. Idan kin ga dama ki haihu sau 10 a shekara, Allah ya sa albarka." Aslam murmushi ya yi. Kawu ya yi wa Aslam godiya ya ce su tafi. Aslam ya ja mota suka tafi Siyama na kuka. Affan dawowa ya gida daga wajen ɗaurin aure, Raudat ta tsaya a jikin windo ta ce, "Ina ka je ne haka?" Ya ce, "Yau ki taya ni jaje, an mun gora, na sha sanda da kaye, an min mugun kaye. Budurwata aka ɗaura wa aure ba ta so na, wani take so." Rauda ta ji wani farin ciki ta ce, "Amman ya na ga baka damu ba?" Juyowa yana kallon ta ya ce, "Saboda ke nake so." Rauda baki ta buɗe ya ce, "Yes, ke nake so fa. Na faɗa miki kin ce sai kin duba. Shi kenan ai rayuwa ce." Har da yin kalar tausayi. Rauda ta yi dariya ta ce, "Ai zan baka amsa ne nan gaba." Affan ya girgiza kai a ransa ya ce, "Zan yi maganin ki." Washegari da yamma wata budurwa ce 'yar ƙwalisa farau ta ɗau wanka ta sa key ta buɗe fat ɗin Affan. Kawai ta shige, a gaban Rauda da ke compound. Rauda ta bi ta da kallo, yarinya shiru-shiru ba ta fito ba har Rauda ta gaji ta shigo ranta a ɓace ta ce, "Ke wai wa kike jira?" Yarinyar tana yanga ta ce, "Affan." Rauda ta ce, "A ina kika samu key ɗinsa?" Ta ce, "Shi ya je gidanmu ya bani ya ce na jira shi." Fitowa Rauda ta yi cike da kishi hankalinta a tashe. Ta zauna a compound. Affan ya dawo da sauri. Ya fito ya shiga fat ɗinsa kuma ya rufo ƙofa. Shiru-shiru ta ga bai fito ba, shigowa ta yi ciki ta same shi a zaune shi kaɗai, baƙuwar kuma tana kicin tana girki ƙamshi na tashi. Rauda zuciyarta ta jagule, ta rasa inda za ta sa kanta a duniya ta ji sanyi. Fita ta yi cikin fushi ta koma bedroom ɗinta, ta kwanta a saman gadonta, ta fara hawaye. Kafin ka ce me ta fara ciwon kai. Ko Hussaini ba ta taɓa son sa haka ba bare ma ta yi wani ciwon kai a kansa. Amma Affan bayan ciwon kai har da zazzaɓi ya lulluɓe ta. Affan kuwa yana ganin Rauda ranta ya ɓaci, ya miƙe ya shiga kicin ya ce, "Safara'u, zo ki tafi gida kin gama aikinki." Safara'u ta fito ta ce, "Yaya Affan, ka manta saƙon da za ka bani na ba wa malam?" Ya ce, "Af, na manta." Ya miƙe da sauri ya ɗauko mata kuɗi ya ce, "Ga shi, ki ce ragowar kuɗin gidan mai ne da na ce zan kawo." Ta ce to tare da ficewa. Tana tafiya don masifa kunnen Rauda ta ji sanda ta yi wa Affan sallama. Tashi Rauda ta yi tare da saka hijab sai falon Affan. Kishi ya gama cika mata zuciya, ta banko ƙofar. Ya miƙe zai shiga bedroom ta ce, "Wace ce waccan?" Ya ce, "Wa? Wace ce?" Ta furta da faɗa tana rawar sanyi. Ya ce, "Ba ki da lafiya ne?" "Ban sani ba mayaudari, ka ce min ni kake so kana zuwa ka kawo wata mace, me na baka? Faɗa min." Affan ya ce, "'Yar liman ce fa ubangidana." "A'a, 'yar sarkin musulmai ce, ƙarewar limanci. Ai ba muharramarka ba ce da za ku keɓe don ubanta ta zo ta ce za ta yi maka girki. Kawai ka ce son ta kake yi. Kuma ba na son ka, ba na buƙatar ka gaba ɗaya." Ta juya ta fice kamar za ta tashi sama. Affan ya ji daɗi ya ce, "Yauwa kin kama kanki." Ya zauna yana murna sosai tana son sa. Washegari ogan Rauda ya zo zai ɗauke ta za su tafi aiki. Ta ji sauƙi ta fito cikin shirinta da simple doguwar riga marar nauyi. Ta fito da takardunta. Affan yau hutawa yake a gida ya ga Rauda an ɗauke ta a dalleliyar mota. Ya zaci saurayi ne ya ƙule sosai kamar zai yi kuka. Yamma na yi ta dawo. Affan ya tare ta a hanya, "Waye wancan?" "Wa?" "Wanda ya ɗauke ki a mota." "Abokin aikina ne."
Ai gwara ni ba namiji na kawo ɗakina ba. Tambayar ta yi a natse, Rauda mu daina irin wannan, kina so na ko ba kya so na? Tsayawa ta yi tana tunani. Kawai ya juya ya fara tafiya abinsa. Ta ce wait, bai tsaya ba ta bi shi da sauri. Ta ce ina son ka, ka yi haƙuri. Tsayawa ya yi cak yana murna. Gabansa ta dawo ta tsaya ta ce ina son ka wallahi, ka yi haƙuri. Saboda murna ma kasa magana ya yi. Takardunta ya karɓa ya ce mu je na zama mijin Kantace. Suna tafiya abinsu suna hira abinsu. Amma kishin masifa ne da Rauda. Duk da haka tana zargin Affan ko suna shiri da Safara'u. Aslam kuwa tsohuwar anguwarsu ya je, anguwar masu kuɗi. Ita Siyama tana ta faman kuka a lulluɓe cikin mayafi har aka je gidan bata sani ba. Sai da ya ce fito. Ta ɗago da kanta mamaki ya kama ta ta ce me za mu yi a wannan gidan? Ta kalli gidansa ne, katafaren gida na da wanda ta sani, wanda yana mai kuɗi, kuma duka ga motocinsa nan har da wasu sababbi ma. Masu aikin gidan tsofaffi wanda ya sallama ta gani ya dawo da su, inda an ƙara gyara shi ya koma wani irin mugun haɗaɗɗen gida, har ya fi na da tsaruwa. Baki ta buɗe ya ce baby fito. Yana murmushi ya jawo hannunta ta fito ta ce ba dai duk talaucin da ka ce ba ƙarya ne. Ya ce ki saurare ni baby ki ji, ba abin da ya faru da dukiyata. Tun daga lokacin da na ce Nusaiba ta ɗebi kuɗi a cikin kuɗina ta ba wa mamanta, ta kwashe kuɗin duka, na fara zargin saboda kuɗina ta aure ni, ba don Allah ba. Shi ne na yi mata haka. Kuma ko Mom da Sabir ban faɗa musu komai ba. Tunaninsu da gaske na talauce. Siyama ta fara mamaki ta ce, yanzu kana nufin duk bankin da ka ce sun ƙwace komai ƙarya ne? Ya ce eh. Fuska ta ɓata ta ce amma ka ɗauki haƙƙinmu. Hawaye ya zubo mata ta ce mai yasa ka yi mana haka? Ruɗewa ya ganin ranta a ɓace. Ta ce ta ya za a yi a ce dama kawai faɗa ka yi ka shirya zance. Muka dinga shan wahala a kanka muna jin tausayinka. Hawaye ya zubo mata. Ya ce please baby ki yi haƙuri, ke kin san dalilin da ya sa na yi haka. Saboda na san mai so na tsakani da Allah, kuma ga shi na sani. Ya ƙarasa kamar zai yi kuka. Ki yi haƙuri mu je ciki. Ta shiga ya sa mai aikin ta shigar mata da kayanta kaf bedroom ɗin amarya. Ya zauna yana aikin lallaɓa ta. Ya sha fama kafin ta haƙura ta sauko. Hannunta ya riƙe, ƙin zaunawa a falo ta yi. Baby mu je sama. Suka haura sama jikinta a sanyaye ta ce ya aka yi na ga motar da Nusaiba ta siyar maka, wanda ta ce wanda ya siya ya gudu bai ba ta kuɗin ba? Ya ce ai wanda ya siya motar yarona ne. Tunaninta ban san me nake yi ba. Ni na tura shi ya siyi motar ya gudu kuma. Saurayinta da ta aura ne kaɗai ban sani ba. Ban ma taɓa ganinsa ba. Amma komai da take yi ina sane. Suna shiga bedroom ɗinsu ya rungume ta a jikinsa ya ce ko za a hana ni yanzu? Murmushi ta saki ta ce, ya ci gaba da rungume ta yana shafa wuyanta. Tsigar jikinta ce ta tashi wanda ya jawo ta lumshe idonta. Ya ce kin yi wanka a gida ko yanzu za mu yi? Yana magana yana goga mata Hajiya Babba wacce ta miƙe sosai. Ta ce yanzu na yi wanka. Ya ce ni ma haka. Toilet dai ta shiga ta ci gaba da kukan barin gidansu. Ta wanke fuskarta ta fito tare da zaɓo rigar barci ta gaske ta saka. Shi ya yi shirin sama. Kayan maƙulashe suka lashe, sannan suka yi brush. Ta fito. Ya ɗauke ta sai saman gado ya kwantar da ita a hankali. Nabila ce ta samu ciki a gidan Faruk. Murna wajen Faruk ba a cewa komai. Kamar gaske saboda ba ta son Faruk ta je a ɓoye ta zubar da cikin aka mata allura. Bayan ta dawo gida cikin dare ta fara bleeding. Yayi ta bari a tafi asibiti ta ƙi yarda, saboda kar a gane ta. Sai da ta kusa mutuwa Faruk ya kasa jurewa ya ɗauke ta ya ɗauko mamansa suka tafi asibiti. Ai kuwa bayan komai ya lafa likitoci sun samu nasarar ceto ranta. Likitan ya ce Faruk ya same shi a ofis. Bayan Faruk ya shiga ya zauna, likitan ya ɗago ya kalli Faruk ya fara faɗa. Ta ya za a yi mata allurar zubar da ciki mai ƙarfi haka? Faruk ya ce allura kuma? Likita ya ce kai mijinta ne ko kuwa cikin shege ka yi mata sakamako ya nuna. Allura ce mai ƙarfi ta zubar da ciki aka yi mata. Idan matarka ce ka bincike ta gaskiya. Faruk, duk da ransa ya ɓaci amma ya danne bai nuna ba sam. Sai da aka sallame su bayan kwana 2 ta ji sauƙi sosai ta warke ya same ta a bedroom tana zaune. Ya ce Nabila wacce allura kika yi ta zubar da ciki? Dama kin san ba kya ƙaunata kika aure ni? Kin san wani kike so kika zalunce ni na aure ki? Nabila ta ce waye ya faɗa maka? Wayo ya mata ya ce wanda kika je ya zubar miki da cikin. Tunani ce kawai da gaske an faɗa masa ta ce ni ba na son haihuwar.
Ƙau kake ji ya kifa mata mari, hagu da dama. Ya ce amman ke azzaluma ce, ina son yaron kika zubar min da ciki. Ya zari waya zai fara zane ta ta gudu ɗayan ɗakin. Ta saka ki tana cewa Allah ya isa. Idan ya zage ta haka take ramawa. Kawai takarda ya ɗauko ya sake ta saki ɗaya ya ba ta takardarta ya sallame ta. Ita duk Affan take so, a kansa take kashe aurenta. Har da murna za ta je ta nemi Affan. Dama ta ji labarin inda yake zaune can za ta tafi. Ko idda ba za ta bari ta yi ba. Nusaiba kuwa soyayya suke bugawa da Sufiyan, abin da take so yake mata. Komai ya samo a gindin Nusaiba da uwarta yake ƙarewa. Duk ta raba shi da danginsa wanda da shi suka dogara shi ke ba su ci da sha. Amma Nusaiba ta sa yanzu ko gaida iyayensa sai ya ga dama yake zuwa. Ba su da cin yau bare na gobe, amma ya ƙi ya taimake su. Ummansa ce ta gaji ta shirya ta tafi gidansa. Lokaci ya tafi ofis tana zuwa ta shiga falon wanda ta iske 'yar aiki tana ta gyare-gyare. 'Yar aiki ta gaishe ta Umma ta shiga ta zauna ta ce mai aikin ta kira mata Nusaiba. Nusaiba tana sama ta ci gayu ta kishingiɗa a saman gado tana latsa wayarta. AC na ratsa ta. Mai aikin ce ta shiga da sallama ta durƙusa a gaban Nusaiba ta ce kin yi baƙuwa Hajiya. Nusaiba da aka kira da Hajiya tana yatsuna ta ce wace ce? Umman Alhaji ce, uwarsa ce. Maimuna wai? Mai aiki ta yi mamaki. Uwar miji guda ake kira da sunanta gatsal haka? Mai aikin ta ce eh ita ce. Tsaki Nusaiba ta ja tare da furta je ki ce ina zuwa. Tunda mai aiki ta ce ga ta nan Nusaiba ta fi awa guda ba ta fito ba. Sannan sai ga ta tana saukowa daga bene, tinƙis-tinƙis tana taku ɗai-ɗai. Ta zo ta zauna tare da furta ga ni, na ji an ce kina nema na. Uwar miji ta ce dama Sufiyan na zo gani ko yana gida? Kin san yana wajen aiki bai dawowa sai dare. In kuma za ki jira shi to. Ta miƙe tana ƙunƙuni tana cewa miji ma saboda masifa ba za a bar ka ka zauna lafiya ba. Uwar mutum ta bi ta ishe ka ta shige kicin tana zuwa kicin ta sami mai aiki ta ce idan kika sake kika bata ko ruwa sai na kore ki yau. Umman Sufiyan tana ji a kunnenta. Miƙewa ta yi ma kawai ta bar gidan. Ta koma gida, inda ta ba wa Baban Sufiyan labarin irin wulaƙancin da aka yi mata. Baban Sufiyan ya ce ƙyale shi ai Allah shi ke ciyar da mutum, kuma shi ke raya bawa. Ƙyale shi zai zo ya same mu wata rana.
Tunda shi mace ta fi iyayensa. Ɓangaren ango kuwa nafila ya yi shi ɗaya da addu'o'i. Siyama tana zaune a gefen gado ta yi shiru tana tunani da farin ciki. Yau ita ce a gidan nan tanƙameme haka, gida na gadari, mijinta haɗaɗɗe ga kuɗi duk nata ne. Allah take godiya har ya idar yana sallamewa ya juyo yana kallon ta, cike da farin ciki. Yana murmushi ya miƙe tare da haurawa saman gadon, ya jawo ta jikinsa. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu.